Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin domin bayyana wa masu sauraro irin aikace-aikacen da take aiwatarwa, manufofi ko shirye-shiryenta ga al'ummar wannan jiha ta Jigawa. Ta wannan kafa wato Sawaba fitilar rayuwa muke hidimar shirya muku wannan shirin, sannan mu sada shi gare ku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, da maimaitawarsa ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare. A ranar Juma'a ma shirin yana zuwa sabo a daidai ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Shi ma dai ku saurari maimaitawarsa a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. A shirin namu na yau, gwamnatin jihar Jigawa ta yi bayanin dalilin hana cin kasuwanni a wannan jiha, duk da cewa ba a samu bullar wannan cuta mai kisa wato corona a jihar Jigawan ba.
To abin da ya sa muke cewa kasuwanni kada a ci. Yanzu idan aka yi rashin sa'a mutum ɗaya wanda yake ɗauke da wannan cuta ya shigo cikin kasuwan nan ya yi mu'amala da mutane, kuma ka san cewa kasuwannin nan namu kusan daga kowace local government ana zuwa a ci kasuwa, kuma wa'yansu jihohin ma suna zuwa. To idan aka yi wannan, aka yi rashin sa'a aka samu mutum ɗaya ya yi cuɗanya da mutane, to na tabbatar maka da cewa cutar nan ta yaɗu kowace local government a jihar Jigawa, sai kuma ikon Allah.
Shugaban 'yan kasuwa na jihar Jigawa, Malam Yahaya Ibrahim Mai Bulawus, ya yi ce ai haƙuri abu doka.
Shi kasan duk mutumin da aka ce gwamnati ta yi doka, to dole sai abu doka, tunda idan aka bi doka sai a zauna lafiya. In ba abu ba kuma kaga to komai zai iya ya faru. Sai dai roƙonmu da gwamnatin, tunda al'umman nan dai dunata.
A gefe guda kuwa, ƙungiyar Jama'atul Nasarar Islam reshen wannan jiha ta Jigawa ta ce gwamnati tana iyaka bakin ƙoƙarinta na kare al'ummarta, sai dai
Wajen kashi 80 cikin 100 na al'ummar jihar Jigawa ba su fahimci ma me ake son a yi ba. Suna ganin kamar wata manufa ce ta wasu mutane su musguna wasu ko kuma su takura wasu. To mun ba da ƙoƙarin cewa akwai buƙatar a sanya dukkanin masu ruwa tsaki na kowane ɓangaren rayuwa ya shiga cikin harkar nan ta ware kan mutane. A fahimci menene ake son a kare mutane.
Waɗannan duka za ku ji su ne a cikin shirin namu na wannan rana. Cikin neman amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, nake addu'ar Allah ya ƙara kare wannan jiha tamu daga wannan annoba ta corona. Sunana Zalkifl Abdallah Dagu, madugun shirin na yau.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, a cikin shirinmu da ya gabata mun yi muku alkawarin kawo muku ci gaban tattaunawar da wannan shiri ya yi da shugaban kwamitin yaƙi da cutar COVID-19 a jihar Jigawa, wato kwamishinan lafiya Dr. Abba Zakari. A yau za mu ɗora ne da batun nan da ya fi ɗaukar hankalin jama'a, musamman ma 'yan kasuwa, wato dokar nan da gwamnatin wannan jiha ta kafa na hana cin kasuwanni a faɗin wannan jiha, duk da cewa kuwa ba a sami ɓullar wannan cuta a jiha ba. To ko kwamishinan yana jin koken da 'yan kasuwan ke yi kuwa na cewa gwamnati ta hana su cin kasuwannin alhalin bata samar musu da wata mafita ba? Sai ya ce.
To alhamdulahi, ai abin da aka ce alal misali ranakun kasuwa an hana su. Ba a hana ka alal misali idan kai mutumin Sara ba ne, ko ba haka ba? Maimakon ka taho kasuwar Shuwarin, ba a hana ka ba kullum ka yi zaman ka a kasuwar ka ta Sara ka sai da abinka. Kaga ba a hana mutane Kasuwanci ba. Ina fata ka fahimta. To me hikimar da ya sa muka yi abin da aka yi? Yanzu zan baka wani misali guda. Lokacin da wannan cuta ta fara, aka fara ta a ƙasar China. Akwai wata mata ƙwaya ɗaya da ta shiga jirgi daga China ta tafi Koriya ta Kudu. Daga wannan gari da cutar nan ta fara wanda ake kira Wuhan. Matan nan da ta je garin nan sai ta ɗan yi ɗan hatsari, saboda haka sai ta je asibiti. Da ta je asibiti sai kuma ta ji tana ɗan jin zazzaɓi zazzaɓi. Sai aka ce mata to ke a yi miki gwajin wannan cutar mana ta COVID-19. Ta ce a'a, ni lafiya ta ƙalau, bani da ita. Saboda aka ɗan bata dai ɗan magunguna, ɗan kukujuwa da ta yi tafiyar ta. Tana tafiya ta je ta shiga hotel. Da daddare irin dinan nan da ake da mutane da yawa, ta je aka yi dina da ita, ta gaggaisa da mutane da yawa, ta yi mu'amala da mutane da yawa. Washe gari ta tafi coci, ta shiga cikin jama'a da yawa a cikin coci. Sati na zagayewa ta sake komawa coci. Lokacin kuma zazzaɓi ya kama ta, wannan cuta ta ɓalla. Aka yi mata gwaji aka tana kama da wannan cuta. To in taƙaice maka dogon bayani, wannan mata ita kaɗai a lokacin da labarin nan ya iso mana akwai mutane kusan 9,000 wanda suke da kama da wannan cuta a ƙasar South Korea. Kusan ita kaɗai ta harbi kusan kashi 60% daga duk mutanen da suke wannan ƙasar. To abin da ya sa muke cewa kasuwanni kada a ci. Yanzu idan aka yi rashin sa'a mutum ɗaya wanda yake ɗauke da wannan cuta ya shigo cikin kasuwan nan ya yi mu'amala da mutane. Kuma ka san cewa kasuwannin nan namu kusan daga kowace local government ana zuwa a ci kasuwa, kuma wa'yansu jihohin ma suna zuwa. To idan aka yi wannan, aka yi rashin sa'a aka samu mutum ɗaya ya yi cuɗanya da mutane, to ina tabbatar maka da cewa cutar nan ta yaɗu kowace local government a jihar Jigawa, sai kuma ikon Allah. Kuma bayan jihar Jigawa, tunda wa'yansu sukan shigo daga wata jihar, ko ba haka ba, su ma za su ɗauka daga nan su kai wata jihar, ko ba haka ba? To bayan haka ma alal misali ai mutanenmu suna fita cin kasuwa wayansu jihohin, haka ne ko ba haka ba ne? So za su iya zuwa su ɗauko ta daga can su zo kasuwar mu kuma su yaɗa ta. So kaga dalilin da yasa aka hana cin kasuwannin nan kenan. Ba wai an yi ba ne don a takura wa mutane, an yi ne don a kare lafiyarsu. Saboda ina tabbatar maka da cewa wannan cutar ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin masifa bace. Addu'ar mu a koda yaushe shine cewa ya Allah kada ka shigo mana da wannan cuta jihar Jigawa. In ka shigo mana ita kai mana sauƙi. Saboda bari na baka misali. Ƙasashe da suka ci gaba, alal misali ɗauki a tarayyar Turai, ɗauki Italy ko kuma je ka America. A Italy sai da lokaci ya zo idan mai wannan cuta ya zo, idan ya wuce 65 ba abin da za su yi masa sai dai kawai su ƙyale shi ya mutu. Sai su duba su ga ina ƙanana wanda suke da ƙarancin shekaru, wanda suna da shekaru da yawa a gabansu, su duba su. Ya zo a wannan ƙasa idan mutum ya mutu, saboda ba a mazancen binnewa, kawai zuwa ake a ƙone gawa. A yanzun nan a America da nake maka bayani, a yanzu yanzun nan na gaya maka, saboda yawan mutanen da suke mutuwa. Kaga alal misali shekaran jiya wajen mutum 2,000 ne suka mutu, shekaran jiya wancan 2,200 ne suka mutu, shekaran jiya can can kuma kusan 1,900 ne suka mutu.
Kullum dai ƙari ake samu.
Kullum dai gashi nan, kullum dai gashi nan. Jiya ne aka ɗan samu ragi kusan ba su ƙarasa 1,500 wanda suka mutu. To su kansu a yanzu ba a zancen a yi wani kabari, kawai rami yanzu na muka gani a suke tonawa yanzu ƙato, duk wanda ya mutu kawai a zuba shi a ciki. Kaga wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Saboda haka shi yasa muke ƙoƙari mu kare jama'ar mu daga wannan cuta.
To da wannan ne kwamishina, sai wani abu ya zo ya faɗo min dangane da abin da na ji wasu jama'a suke faɗa, kuma dai yana buƙatar ko hukumomi ku ƙara jan hankalin mutane a kai. Wasu suna ganin wannan cuta ma ba haka ba ne. Wasu suna ganin wannan cuta ai ba ta jure yanayin zafi, don haka ko ta shigo ƙasar nan ma shi yasa mu muke samun ta da sauƙi. Me gaskiyan wannan lamarin kuma me za ka ce a kai?
To yanzu alal misali mutum ya ce babu wannan cuta ai yaudarar kansa yake. Tana ƙasar China ta tsallaka ta tafi ƙasashen Turai, su Ingila, su Italy, su Spain, su France, ta tafi ta tsallaka teku ta je America, ta dawo ta shigo Afirka. Tun ana jin ta a wasu ƙasashe ta zo Lagos. Gashi ta gangaro ta gangaro. A yanzun nan cikin state ɗin guda 36 ko da Abuja 37, guda 21 akwai wannan cutar. Maƙwabtanmu nan jihar Jigawa, Bauchi, a Kano akwai, Katsina akwai. Bodar ma Nijar, Nijar ma akwai. To ya za a yi ka ce babu, kuma gashi mutane suna mutuwa. Eh? Ka ce ma babu, ka san yaudarar kanka kake. Ina fata ka fahimta.
To yanayin zafi da ake cewa ai
Har yanzu babu wani bincike da ya nuna ko yanayi na zafi ko yanayi na sanyi ko ba haka ba yana da wata tasiri akan wannan cuta. Saboda haka duk lokacin da aka ce hakan masana kimiyya sun faɗa, za mu sanar da jama'a. Amma a yanzu dai kada kowa ya yi tunanin cewa ba zai iya kama ba saboda muna cikin yanayin zafi. To yanzu ɗauki ƙasar Saudiya. Ko? Zafin ta ai yafi na nan. To amma kaga matakan da suka ɗauka yafi namu. Sun rufe duka masallatai a ƙasar su gaba ɗaya sun rufe. Jiya jiyan nan suka ba da sanarwa cewa wannan shekarar ba za mu a yi sallah asham ba. Ba za a yi ba. Sansam. Kaga duk suna ɗauka ne saboda sun san illar wannan cuta. Kuma alal misali yanzu ɗauki India. India ai ƙasa ce mai zafi ita ma. Ko ba haka ba?
India tana da mutane biliyan 1.3 biliyan. Biliyan 1 ba miliyan ba fa, biliyan 1, miliyan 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 dubu da kuma 300,000. Najeriya har yanzu ba mu kai miliyan 200 ba. Amma India da ta ga cewa wannan cuta ta shigo za ta yi mata illa, ca ta yi kowa ya zauna gida sati 3. Kuma haka aka yi, kuma haka ake yi. Balle mu wanda muke da mutane nawa, alal misali miliyan 6. Yau.
Kwamishina, gashi na baya bayan nan an samu ɓullar cutar nan a Kano, wanda an jima ana ta ɗaukan duk matakan da ya kamata a ɗauka wajen ganin cewa ba a samu ɓullar ta ba. Kuma kusan dai a ce Kano da Jigawa ɗan juma ne da ɗan jummai. Ga Bauchi na da shi kamar yadda ka faɗa, ga Katsina na da shi.
Gaskiya ne.
Iya kawai watakila Yobe ne a jihohin da Jigawa take da iyaka da su ita ce kawai ba a samu ɓullar wannan cutar ba.
Eh, haka ne.
Kun yi tunanin ƙara tsaurara matakan tsaro a waɗannan iyakokin?
To yanzu ka alal misali yanzu yanzun nan muna maganan nan gashi na samu message cewa shi kansa Gwamna Ganduje ya sa wannan lockdown ɗin a Kano daga ranar Alhamis. Kaga abu ya yi tsamari, abu ya yi tsamari ke ko ba haka ba? Kaga yanzu Kano za ta zama ba shiga ba fita. Kuma abu ne da mutane wataƙila ba za su ji daɗi ba, amma abu ne wanda zai taimaki mutane. Saboda wallahi ina gaya maka idan wannan cuta ta shiga cikin jama'a sai dai kuma sai mai kwana. Akwai wata takarda da na karanta, wata babbar wani mai kuɗi a America, matarsa tana zancen cewa cutar nan gashi nan tana yawo, ta shiga ƙasar Turai ta yi kashe-kashe ko tana kashe-kashe, tana America tana kashe-kashe. Ta ce Afirka ku shirya, idan ba ku shirya ba ina tabbatar muku cewa za ku riƙa tsintar gawawwaki a kan titi. Allah ya kare.
Amin.
Yawwa, so saboda haka wannan abubuwa da ake ɗauka ana gani kamar tsauraran matakai ne, ba tsaurara ba ne. Abu ne ana yi don a kare jama'a, kuma abu ne na ɗan takaitaccen lokaci. Daga an wuce shi kenan za a ga an ɗaga wannan abubuwa.
Kenan iyakokin jihar Jigawa za su ci gaba da kasancewa rufe.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Iyakokin jihar Jigawa za su kasance a rufe. Yanzu ka ga Kano, ka ga lockdown, saboda haka ba ma shiga ba fita, babu zancen zuwa Kano. An gama da wannan.
A ƙarshe, yi ɗan yi mana yaya alaƙa take tsakanin wannan kwamiti da shi gwamna da ya ɗora ku akan wannan aiki.
Hmm. To alhamdulillah, ka san shi gwamna dama abin da ya duba gani yayi cewa to su wane ne a tsaya a taimaki jama'a, ko ba haka ba? Saboda haka duk wanda ya sa a cikin kwamiti ɗin nan, ina tabbatar maka da cewa yana da yaƙinin cewa zai tsaya zai aikin su yadda ya kamata. Ni ne shugaban wannan kwamiti. Kusan a kullum za mu yi waya da gwamna kusan sau 10. Yana tambaya ta, dokta ya kaza, ko ba haka ba? Ina ce masa ranka ya daɗe an yi kaza an yi kaza, ko kuma in ce masa ranka ya daɗe to ga kaza ga kaza, me shawara? Zai ce a'a dokta ayi kaza ayi kaza. To saboda haka komai ake ciki ya sani. Kuma a yau ɗin wannan alal misali da ya zo mitin ɗin da aka yi, ya yi godiya, ya yi godiya sosai, ya gode wa 'yan wannan kwamiti, ya gode musu saboda yana ganin 'yan kwamiti ɗin wannan suna aiki yanda ya kamata, aiki tuƙuru. Kuma ka san wannan aiki na sadaukar da rayuwa. Idan wannan abin ya shigo to mu ma kamar ma'aikatan lafiya muke irin hatsarin da muke ciki, saboda mu ne za mu riƙa zuwa saƙo-saƙo, lungu-lungu, babu zancen aiki ne na sadaukar da kai. Saboda haka muna roƙon mutane a yi wa Jigawa addu'a Allah kar ya kawo wannan cuta. Mu kuma da ma'aikatan lafiya da muke cikin wannan, mu ma ku yi mana addu'a Allah ya sa mu gama.
Kwamishinan lafiya na jihar Jigawa Dr. Abu Umar Zakari, muna godiya da ka ba mu wannan dama.
Na gode sosai.
Duba ga ayyukan gwamna da yake Jigawa ta yi kyau.
Kowa ya bi.
Sun zaga karkara, birni, sako da lunguna ake.
Lallai lallai.
Duk ɗan Jigawa ya san wannan, baƙi faɗi suke.
Kowa ya bi.
A gaida Badaru jajirtacce mai tsara ayyuka ɗan.
Jigawa ta yi kyau birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
A ko'ina ka je a jihar nan an tsaga titina.
Kowa ya bi.
An yi su an gama sababbi sako da lunguna.
Lallai lallai.
Waɗanda an ka fara a baya yau ga su an gama.
Kowa ya bi.
Kafin shekarar gaba gwamna sai ya gaba matsi a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan talakawa.
A sahin wuta haske a Jigawa har cikin ɗaka.
Kowa ya bi.
Security farin haske har yau Jigawa war haka.
Lallai lallai.
Lokali gamnan 27 har wasu ƙauyuka.
Kowa ya bi.
Gwamna Badaru bai bar mu cikin duhu ba yau jihar mu Jigawa.
Jigawa ta yi kyau birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru mun gode maka mai Jigawa gwamnan
Cutan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a ba su maguna. Domin lafiyar yaran mu mu cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa gwamnan talaka.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa kuke saurara daga nan Sawaba Fitilar Rayuwa kan mita 104.9 daga nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To a dangane da batun hana cin kasuwannin dai, shugaban 'yan kasuwa na jihar Jigawa Alhaji Yahaya Ibrahim Mai Blouse ya yi kira ga 'yan kasuwar da su yi haƙuri su bi doka. Sai dai ya ce ya kamata gwamnati ta sake duba wannan al'amari da idon rahama.
Shi kasan duk mutumin da aka ce gwamnati ta yi doka, to dole sai a bi doka, tunda idan aka bi doka sai a zauna lafiya. In ba abu ba kuma kaga to komai zai iya ya faru. Sai dai roƙonmu da gwamnatin, tunda al'umman nan dai dunatan, kuma duk halin da aka shiga duka wani da ya rasa abin da zai ci din kwara ko ina ne ma ya tafi ya je ya nemo abin da zai yi, domin rahin yin hakan to zai iya haifar masa da matsala. Kaga wani yana da iyalai da mata kuma ba abin da za a, kuma gwamnati bata tanadar da wani abu da za a taimaki al'umma wannan zai rage musu wannan ɗan raɗaɗin ba. To kaga wani ma shine za ka ga wani lokacin sace-sace suna yawa, wani wanda bai kai zuciyarsa nesa ba ya wuni bai ci ba ya kwana bai ci ba, kaga ko kayan wa ya gani zai iya ɗauka ya abu. To amma dai muna jan hankali da su kuma da su kiyaye kuma su ɗauki haƙuri, tunda ita Jigawa guri ne wanda take da abubuwa na sana'a da abin neman kuɗi da dama. Idan shiga kasuwa ɗin ya gagara, to ga guraren sana'a nan da zaka je ka yi ka samu abin da zaka ci. Don da haka mun gaya musu gwamnati tunda ta yi abu to su bi dokar domin a zauna lafiya.
To muna godiya ce.
Sai dai abu guda kuma ita ga gwamnati da a duba abubuwa ɗin a sassauta, tunda kamar a Abuja akwai ranakun da ake bari a ci kasuwar. To amma ni dai abin da nake jaddadawa a kai, a ɗauki matakai a bodoji. Idan aka ɗauki matakai a bodoji, to mu cikin gida sai a bar mu kuma sai a yi walwala, a samu abin da za a ci. Kuma alhamdulillah na tabbatar tun da aka fara raɗe raɗin abin, na tabbatar da mai girma gwamna, na je a guraren mutane cewa an ɗauki matakai a bodoji an abu. Kuma 'yan kasuwa mu daman da ke akwai hukumar civil defense, tun farkon abun sun zo sun neme mu, sun gaya mana cewar ga shawarwari a wajen ita wannan cuta, ko da kun yi mu'amala da mai cutar ma da izinin Allah ba za ka kamu ba. Na farko sa irin wannan mask din na hanci, saboda ko da ya atishawa wani abun ko ƙwayar cutar ba za ta zo direct ta same ka ba. Yanayin kuma misabaha da ake yi da hannu da hannu, shi ma wannan akwai mayi da aka kawo ake saya, wannan ko da ka gaisa da wani in ka sa man ka wanke hannunka da izinin Allah ƙwayar cutar za ta mutu. To wannan abubuwa muna ta gargaɗin 'yan kasuwa, kuma alhamdulillahi local gamma 27 ɗin nan duka an sassanar da al'umma suna ta yin wannan abubuwa ɗin, kuma insha Allahu muna fatan yanna Allah Ubangiji ya sa bata zo ba, to da izinin Allah ma insha Allahu ba za ta zo mana fa jihar Jigawa ba. Allah ya sawaƙe, Allah kuma ya kare mu. Kuma muna godiya da limamanmu da suka tsaya tsewar daka dukkanin masallatai suke addu'a, domin ita masifa babu abin ita da maganinta addu'a ce. To alhamdulillahi malamanmu suna iya iyawarsu da gidaje da masallatai da gurin bukatu duk da ake yi. To Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya amshi addu'ar, Allah ya sa ba za ta zo mana jihar Jigawa ba har ta yi ta gama insha Allah.
To ita kuwa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam reshar jihar Jigawa takardar bayan taro ta raba wa manema labarai a Dutse, babban birnin wannan jiha, inda ta yaba wa mahukuntan wannan jiha kan daƙile wannan cuta. Sai dai ya ce akwai buƙatar a ƙara tashi tsaye domin a ƙara wayarwa jama'ar wannan jiha kai dangane da wannan cuta. Ga dai tattaunawar mu da sakataren wannan ƙungiya, Malam Ahmad.
A da farko da shi wannan aiki na ƙoƙarin kare kai daga yaduwar wannan cuta ta coronavirus aiki ne da ita jama'atu Nasril ta ɗauka a matsayin wani babban muhimmin al'amari, kasancewa ya shafi lafiya da rayuwar al'umma gaba ɗaya. To kuma tun kafin ma a samu damar yin wani ƙoƙari a ƙasa, ina nufin abin bai shigo ba, a headquarter ƙasa ta fara yin magana akan wannan al'amari, akwai buƙatar ɗaukar matakai. Har lokacin da gwamnati musamman nan jihar Jigawa ta kafa kwamiti musamman domin na kata kwana kan ɗaukar matakan kare wannan cuta. To amma muke gani tunda alhamdulillah dai a hukumance mu ba a tuntuɓe mu ba a taɓa gaya mana zance akai ba. To amma mukan bibi al'amarin da ke gudana ta kafin yaɗa labarai da kuma abin da ake gani a fili cewa yake afkuwa. To mun fahimta da gaskiyar magana ita gwamnati a matsayinta na gwamnati wanda Allah ya ɗora alhakin kula da lafiyar al'umma da kare mutuncinsu da dukiyoyinsu, ta yi abin da muke ganin ya kamata ta yi ta fuskar kafa shi kansa kwamiti din da kuma fito da wasu matakai da ake ganin ya kamata a bi domin a kare yaɗuwar wannan cuta. Wannan al'amari a fahimtar mu an iya ƙoƙarin yi, kuma muna fata Allah ya sa al'umma su fahimci hannun al'amarin da ake ciki. Babu laifi gwargwadon hali da kuma irin matsayin arziki da wadatar jihar Jigawa, babu laifi an yi ƙoƙari.
A ɗaya gefe guda kuma wasu suna ganin kamar wasu matakan da aka ɗauka ɗin ya yi tsauri da yawa, kamar abin da ya shafi rufe kasuwanni ɗin nan. Ko a naku ɓangaren ya kuka kalli wannan?
Wannan al'amari ya yi daidai, rufe kasuwanni da wuraren aiki da makarantu da rufe boda da sauransu, mu a wurinmu kamar shine mataki dangane da al'amuran da ainihin mutane suka faɗa, shine mataki mafi inganci na kare yaɗuwar wannan cuta. Illa dai abin da ke gani shine ita gwamnati ta yi wani abu, akwai buƙatar kuma fito da tallafa ma waɗanda abin zai cutar ko kuma zai rage musu wani abu wanda nake ganin akwai buƙatar a tallafe su. Ya kamata ce akwai wani tsari da zai shiga domin ya taimaka a samu sauƙin ko kan da jama'a suke yi. Wannan shine a wajen mu, amma wannan matakan gaba ɗaya duk duniya haka ake ɗauka. Kuma ɗan takaita wani abubuwa tunda bata shigo ba, ana ganin ya kamata a ɗan takaita waɗannan mu ainihin alaƙa ɗin zai taimaka ya tsare shigo gaba. Amma mu a wurin mu gaskiya magana wannan babu matsawa a kai, illa dai matsalar shine babu ko wani abin tallafi da aka yi wa mutane. Mai girma shugaban ƙasa ya bayani cewa ya yi la'akari cewa wasu mutane suna rayuwa ne a rana ɗaya, wato abin da ke samu bai wuce abin ranar ba, kawai a kulle sun ke samu su ci. To ga akwai buƙata na farko da ita gwamnati ta rarrashi mutane, ta nuna masu gararin da ake fuskanta idan aka saba ƙa'idojin da aka sanya, sannan kuma fito da wani tsarin da zai akalla dai za a iya sa mutane samu ɗan wato ɗan kwanciyar hankali cewa akwai sauƙaƙa musu ɗawainiya da raunin da yake kansu. Wannan gani akwai buƙatar haka. Sau na ɓangare mai girma shine wayar da kan mutane. Wani al'amari mun faɗa, mun faɗa, mun maimaita cewa yayi ƙaranci matuƙa, domin wajen kashi 80 cikin 100 na al'ummar jihar Jigawa ba su fahimci ma me ake son a yi ba. Suna ganin kamar wata manufa ce ta wasu mutane ke su musguna wasu ko kuma su takura wasu. To mun ba da ƙoƙarin cewa akwai buƙatar a sanya dukkanin masu ruwa tsaki na kowane ɓangaren rayuwa ya shiga cikin harkar nan ta wayar da kan mutane, a fahimci menene ake son a kare mutane. Wannan imani da cewa akwai illar zai tallafa ma mutane wajen ƙoƙarin bin wannan tsarin doka din. Domin kai assessing, alhamdulillah mu a jama'atul sallallahu mun yi networking cewa kowane settlement muna bibiya me yake faruwa, kuma muna ganin me mutane suke cewa, sannan dokokin na kasa din ana bin su ko ba a bin su. Ko za mu cewa ba a iya bin kusan kowace irin ma tsarin da aka yi doka akan kariyar kai na coronavirus, sai dai bare fiye mutane da suka dan waye sukan dan yi ƙoƙarin su wanke hannunsu da abin da maganin wanke hannu ko wanke hannu ruwa, amma shi ma sai auren da aka tilasta a wanke. To kaga wani abubuwa da suke da hatsarin gaske, kasancewar yanzu ɗin nan Jigawa ɗin nan muna da yanci rana kalla dubban mutane sun dawo daga wuraren da wani abu yake faruwa. Ba mu fatan ya faru, amma dai in aka fahimci yadda wannan abu ke da garari, to al'umma su ba da haɗin kai. Mun ja hankali gaskiya, mun yi takardu akalla wajen uku huɗu akan wani magana. To Allah da ikon sa dai har yanzu ba mu ga an ma kula ko wanda ɗauki matakan haka din ba. Ana da ƙoƙarin da janyo wasu mutane cewa su iya magana. Banda wannan, in ka ɗauki abubuwa shine a ita kamar hukumar tana ganin ta gaya wa limamai, ta gaya wa malamai, gaskiya malamai suna ƙoƙari wajen faɗakar da mutane. To amma sai mu fuskanta me suke cewa. Kai yawanci za ga malamai in suka huɗu ba ta coronavirus sai kuma su zo su warware huɗubar tasu. Kila ka ce a yi wanda directly ka nuna wata matsalar da mutane ba su iya kiyaye wannan ƙa'idojin ba. To domin kuma su kuma malamai suka sani suna cewa wannan ƙa'idar ita ce ta sunna, ita ce wanda Allah annabi yayi, ita ce wanda sahabbai suka yi, Allah ya umarta a yi, wanda gwamnati sun faɗa. To amma kai ka warware. To wannan shine major problem. So da mun hankalin gwamnati gaskiya magana akwai buƙatar su malaman su ilimantu me ya kamata su faɗa. Har ma mun ba da shawara ya kamata a ce a riƙa bibiyar su cewa me suke cewa, inda hali a masu workshop ko seminar, a kuma iya a riƙa ƙoƙarin tantancewa malami zai ce maka kafin je huɗu ba ko ya lacca ko ya nasiha, don kada a yana tufka ana warwarewa. Kusan duk satin Juma'a sai mun sa an bisa hudubobi, don misali muna son mu fahimta ana yi, amma sai ka ji malamin bayan hudubar sai ya ware. Ka gane wannan shine matsala. To akwai buƙatar waɗannan abubuwan. Banda malamai kuma alhamdulillah ƙungiyoyin sa kai suna ƙoƙari, babu laifi. Kafin labarai kuma 100% zaka kalli suna faɗa da abin da ya kamata su faɗa, har da an yi wata warwara abin da suke faɗa daidai suke faɗa. Alhamdulillah muna musu godiya dukkan su na jihar Jigawa har da ma na waje, in za su rubutun jihar Jigawa suna sani akan abin da ya kamata.
Don kare kai.
Kenan idan na fahimce ka, kamar al'umma har yanzu suna da buƙatar a ƙara wayar mu na cewa ba su fahimci irin matakan da gwamnati ta ɗauka ba game da wannan cuta.
To ina son kowa ya je free, kar ya je zai ɗauka ko zai recording, ya je fira sai bir mai shayi ko gun mai tsire ko wajen suna ko wani ɗaurin aure ya ji mai mutane suke cewa. A nan zai fahimci gaskiyar abin da mutane suke ɗauka. Amma ta wajen a ce a kira mutane su yi bayani, kowa zai kalli wa ake neman bayanin. Zai faɗa abin da wanda ke son ji daɗi. Amma hakikanin gaskiya kusan kashi 80 cikin 100 na mutanen jihar Jigawa ba su fahimci abin da za su yi su kare kansu daga wannan cuta ba. Kuma dukkan abin da ke mun yi observing bodojinmu da aka rufe, gaskiyar magana ba haka ba ne, ba su aiki rufewa. Ana tsallakawa, ana shiga, ana fita. Hatta Najeriya, bodar Najeriya da ke iyaka da Jigawa State, kusan 'yan smuggling suna nan, 'yan kasuwa suna ɗan masu bulago suna shiga suna fita ba wata matsala. Haka kuma makiyaya masu kiwon shanu da raƙuma suna nan suna shiga suna fita ba matsala. To akwai matsala ta gararin ɗauko cutar na a zo a shigo da ita. To tabbas mutane sun gane za su iya kare kansu, amma idan ba su fahimta ba fa, to ba su samu haɗin kan mutane ba. Domin ka tare nan can zai ɓalle. Wannan shine babbar matsala. Hatta cin kasuwar da ake faɗa ɗin nan, kaga kasuwar ai kusan 50-50 ake. Kusan ma za ka in kai mata maki za ka ji wani mutum 70 cikin 100 masu zuwa kasuwa suna zuwa ci kasuwar su. Manyan kasuwar da ke shiga ɗin nan sai dai muka shiga kasuwa ka gani ba. Tunda mutane trekking suke zuwa kafar su, su tsallako ba su shigo su yaɗu da mutane. Don suna ganin kamar an takura musu, ba san cewa taimakon su ake ba. Wannan shine babbar illa. To ya kamata mutane a sa musu ainihin imanin cewa wannan abu taimako ake, karewa ake daga ɓallewar ta annoba za ta kashe mutane. To ne fahimta shine jama'a su fahimci wane ne yake faɗan gaskiya akan wannan magana. Alhamdulillah malamai sun yi bayanin cewa ita wannan cuta ko kuma irin annoba ta zo akwai yadda yake a sunnace ake yi, shine keɓewa masu ciwon ko masu cutar. Mai lafiya kada ya je wajen macinyaci inda ake annoba, sai ko mai annoba kada ya zo wajen masu lafiya. To wannan shine matakan, domin ita wannan cutar ɗin nan ba a san wane ne yake ɗauke da ita ba. Illa dai an san wurin da ta ɗan bayyana, kuma in ta kama ɗin nan ba za a iya gani cikin hanzari ba sai bayan kwanaki. To mutanen mu daga Lagos da Abuja nawa suka dawo wanda ba duba su ba, kaga akwai matsala. To na fata nake jama'a su gane cewa akwai hukuncin Allah akan harkar nan, su tambayi masana malamai su gaya musu wanda ake yi, su kuma yi haƙuri iya inda suka tsaya ɗin a daure abu matakan da za a iya gwargwadon hali, gwargwadon ƙarfi da wadata da muke da ita. Kada mu matsa mu ce a'a ƙarya ake, ni bari ne kaza ɗin ba matsala ba ce. Wannan shine shawarar mu, Allah taimake mu.
To da fatar an faɗaka.
Tabbas wallahi gaske ce, amma ina kira kar jama'a su firgice. Mai tawakkali ko kuma ma kawai na ce, an jarrabe mu ne don haka na kira ta annoba.
Adamu Abubakar Gwarzo Foundation take ce.
Akwai alamu likitoci sun gaya mana, da ka ji sarƙewar numfashi sai ka tuna bushewar makogwaro da yawan zuba da majina. Atishawa babu kakkauta a ko'ina, da ka ji zazzaɓi mai zafi ka je a
Duka-duka abin da ya sauwaka kenan a shirin namu na yau, a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, da abokin aiki Abdullahi Yawale na Ƙofar Arewa, mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifil Abdallah Dagu ke cewa Allah ya ƙara kare mu daga duk wani abin ƙi. Daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.